Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin A Babban Gida kashi na 40. Tuni jiransa ya ƙara ɓaci, hatta Mamman ma haushinta yake ji na mu'amala da waɗannan mutanen da sam ba su son zaman lafiya a rayuwarsu. Jin ya yi mata shiru, ya sa ta ɗan ƙara kwantar da murya tare da sakinsa. Mu je, my son. Har cikin ransa ya tausaya mata, amma ya yi alkawarin dole ta fahimci kuskurenta, ta rabu da mutanen nan da take wa kallon masoya. Dubansa ya kai ga Hajiya Babba wacce bata ce komai ba duk abin da ke faruwa, sai ma karatunta da ta ci gaba da yi. Bai ji daɗin abin da Mamma ta yi mata ba, amma ya ji daɗin ganin yadda Hajiya Babban ta share su. Ka yi shiru son, mu je ko? I am going nowhere, Mamma. Sai zuwa yaushe ne za ki gane mutanen da ke tare da ke, kai ki suke su baro ki? Abeg Mamma, ki ja mutanenki ku koma, zan zo yanzu. Ya faɗa cikin ƙunar rai. Kin ji ko? Kin ji shi ko, Ruƙayya? Na rantse da Allah ki sake min yaro na, ya isa haka. Ta faɗa a fusace tana nuna Hajiya Babba da yatsa. Abun nema ya samu. Ammi da Mami suka matso kusa da ita, duk da cewa suna shakkar dizgawar Yaya Sadaukin. Ai tun ba yau ba nake faɗa miki, Hajiya Sugura, Ruƙayya ta riga ta mallake miki ɗa. Ba iya shi ba, kusan duka gidan ta mallaki kowa. Gaskiya dole ki tashi tsaye. Yaya Sadauki da ransa ke ɓace, bai san lokacin da ya kalli Mami ba, ya wulla mata wani kallo da ya sa ta shiga taitayinta. Matar da kuke zagi duk ta girme ku, amma gashi ta banzantar da ku. Hakan kaɗai ya isa ya tabbatar muku da cewa ita ɗin ba tsarar ku ba ce. Mamma, ya faɗa yana riƙe hannunta. It is now time da ya kamata a ce kin gane masoyinki. Na roƙe ki da Allah ki ja mutanen nan ku tafi, zan zo, na faɗa miki. Ai gashi nan, kin ji me yake faɗi ko, Hajiya Sugura? To gaskiya dai Allah ya sa ka gane hanya, ina ga dai gaskiyar ki Hajiya Saudatu. Wallahi burinta bai wuce ta samu tsohon can ya haɗa auren ɗanta da ‘yarta Mabaruka ba, ganin ta yi kwantai kuma, ya isa haka Baraka. A zaburi suka juyo ganin Alhaji Baba ne da kansa, kuma fuskarsa babu alamun sauƙi. Nan kowace ta shiga taitayinta, suka sunkuyar da kawunansu ƙasa kamar wasu munafukai. Kun gama? Na ce kun gama? Haba Alhaji, ya za a yi a daki mutum a hana shi kuka? Fi sabilillah, komai Hajiya Babba ta yi cikin gidan nan bata da laifi? Hajiya Saudatu ta faɗa tana riƙe kunkumi kamar wata yarinya. Ban ce ki yi magana ba. Ruƙayya, Allah ya yi miki albarka. Ki ci gaba da haƙuri da su har lokacin da za su yi hankali. Murmushi Hajiya Babba ta yi wanda ake cewa ya fi kuka ciwo, sannan ta amsa da amin ba tare da ta ƙara cewa komai ba. Alhaji Baba ne ya fuskance su, sannan ya yi murmushin takaici. Kai Sadauki, wuce ɗakinka. Ke kuma Baraka, ba wasa da gaske kuwa Sadauki zai auri Mabaruka, sai dai ki mutu. Me ma ya kawo ku nan? Taron numfashinsa Mamma ta yi kamar za ta haɗi zuciya saboda baƙin ciki. Don Allah Alhaji Baba kada ka yi haka, wallahi sharri aka yi wa yaron nan, ka san ba mutumin banza ba ne, ka taimaka kada ka masa auren dole. Ga nan Kausar ta wajen Hajiya Baraka, ina laifin a yi haɗin da ita? Ba shawararki nake nema ba Sugura, auren Sadauki da Mabaruka babu fashi, sai dai in bana numfashi. Ku kiyaye shiga sabgar Ruƙayya wallahi, duk ranar da na kuma ganin ku ɓangarenta kun zo yi mata cin fuska, wallahi sai na sa mazajen ku sun mayar da ku zawarawa tunda ku ba ku san mutunci ba. Daga haka Alhaji Baba ya nuna musu ƙofa da hannunsa, simi-simi kamar munafukai suka fice zuwa ɓangaren su. Alhaji Baba ya ƙara bawa Hajiya Babba haƙuri kana ya wuce abunsa. A ɓangaren su Mamma, ko da suka fita ɓangaren ta suka wuce, nan suka fara zage-zage akan rashin adalcin da ake yi musu a gidan, amma fa a nasu ganin. Nan suka ƙara zuga Mamma kan kada ta yadda a mata fin ƙarfi akan ɗanta, ko da kuwa hakan zai yi sanadiyar barinta gidan. Wannan shine abun da ta hau kuma ta zauna. Yaya Sadauki Pop. Ko da ya shiga bedroom ɗinsa, jiya kamar ya sanya kuka, saboda yadda abubuwan ke shirin dagula masa lissafi. Abun da ya faru ya sa ya ji ya ƙara aminta da auren Mabaruka, musamman da ya tuna irin tarbiyyar da Hajiya Babba ke bawa 'ya'yanta har da na mutane.
Shi kansa abubuwan da ya koya masu kyau daga gare ta, Allah ya yi yawa da su. Jin shiru ya sa ya fito jiki sanyaye, har lokacin kuma Hajiya Babba na zaune tana karatunta. Jiki mace ya tsuguna, ya ma rasa me zai ce mata. In a cool voice ya ce, "I am sorry, Hajiya, I don't mean it to happen. Ban ji daɗin abubuwan da Mamma ta yi miki ba. Kullum ina ƙara nuna mata hanya, amma ta kasa fahimta. Don Allah ki haƙuri. Sannan kada ki biye maganar Ammi da Mami, ki ce za ki hana aurena da Mabaruka. Allah mean it to happen, kada ki hana don Allah." Murmushinsu na manya ta yi, kana ta shafi fuskarsa ta ce, "Kada ka damu son. Ban isa na ja da hukuncin Alhaji Baba ba. Sannan batun Sugura, ban taɓa ɗaukarsa da muhimmanci ba, saboda na san ba yin kanta ba ne. Fata na ka taya ta da addu'a Allah ya sa ta gane da wuri." Dattaku irin na Hajiya Babba kullum ƙara burge shi yake. Murmushi ya yi, sannan ya ce, "Bar na je na duba ta. Addu'a insha Allah muna kan taya ta." Daga haka ya wuce yana ƙara gode wa Allah da ya sa abin da ya faru babu wani yaro, duk suna school. Mabaruka kuwa yana kyautata zaton ta wuce court abunta. Abun da ya tarar a can ai ya dama wadda ma ya gabata. Duk irin huɗubar da suke wa Mamma cikin kunnensa ne. Duk shaiɗancinsu bai taɓa zaton za su yi mata irin wannan huɗubar ba, duba da yadda suke nuna cewa suna tare da ita. Ya za a yi su ɗaura ta akan ta kashe aurenta akan abun da ta san ba mai sauyuwa ba ne? Miƙewa ya wuce tare da gyara murya. Tuni suka miƙe suna yi wa Mamma sallama. Shi dai da kallo ya bi su yana yi musu addu'a, cikin ransa kuma yana ayyana barin Mamma ta yanke yadda ya dace da ita. In ta zaɓi kashe aurenta fine, za ta koyi darasi ne ai. Rungume shi ta yi tana kuka kamar wata yarinya.
Son, kana ganin irin cin mutuncin da aka min gaban idonka ko? Ko tausayi na ma ba ka yi ko?
Hankalinsa ne ya tashi, don baya son kuka musamman na ɗiya mace, macen ma a ce wacce ta yi sillar zuwansa duniya? Sanyaya murya ya yi, kana ya ƙara hugging nata tightly. He so much love her. Yana son mahaifiyarsa ko ya take, amma kuma ɗabi'unta kawai yake so ta gyara. Ba haka ba ne Momma, ina jin zafin abun da ke faruwa. Indeed ma na fi ki jin zafi, amma ke har yau kin kasa fahimtar cewa masu zuga ki kina aikata ire-iren abubuwan nan, wallahi ba son ki suke ba. Illa iyaka son su ga mutuncinki ya zube. Ba tare da ta yadda ba, sai dai kawai tana tsoron wannan damar ta kubuce mata, yasa ta ce, "It's alright, sit down, let's talk." Ba musu ya zauna gefenta kamar yadda ta umarce shi. Na ji wata magana da Alhaji Baba ya yi ɗazu, amma ina so ka tabbatar min ba haka ba ne. Tsaf ya fahimci akan me take magana, amma sai ya kame, ya ce, "Me kenan Momma?" He said that zai haɗa aurenka da yarinyar nan da ta yi kwantai har take bin maza, don na tabbata abun da ya faru ma shirinta ne. Kamar zai yi kuka yake kallon Mamma. Tabbas wanda ya yi nisa baya jin kira, amma sai ya kame, ya ce, "Yeah, haka ne Momma. Akwai matsala ne? Tambaya ta ma kake akwai matsala Haidar?" Ta faɗa a ɗan zafafe. Ba tare da ya ce komai ba, ya riƙo hannunta ya haɗa da nasa. Mamma, please understand. Ba wai Alhaji Baba ne ke da laifi ba, hakan da ya yi adalci ne. Ki ƙiyasta a ce Naina ce haka ta faru da ita, kuma kawai sharri aka mata. Kina tunanin za ta samu wadda zai aure ta ne? No Mamma, kada ki ce za ki ja da wannan hukunci. Ni na riga na yi accepting ma, kawai ke ma ki share. And zan faɗa miki wani abu da baki sani ba. Wallahi Mumma, mutanen da ke ɗaura ki hanya ba mutanen kirki ba ne. Kuma ki sani abin da ya faru ma suna daga cikin waɗanda suka shirya shi. Ki yi tunani a kai. Ta ja dogon numfashi ta ƙara duban Yaya Sadauki. Sannan ta ce, "Ba wai ba na son ka yi auren nan ba ne, yarinyar da aka baka ne, ɗiyar Hajiya Babba fa, matar da ke ƙwace duk wani abu da zan mallaka, kai kanka ƙoƙarin raba ni take da kai son, ina ga in ka auri ɗiyarta? Get something here son, in ma za ka yi auren ka auri ɗiyar masu ƙaunata mana, ga 'ya'yan Hajiya Baraka da Saudatu, amma sai 'ya'yan Hajiya Babba? Momma, ki fahimci wani abu, Hajiya Babba ba tana nufin ki da sharri ba ne, ke ce ba ki fahimce ta ba saboda huɗubar da ake miki. Momma, don Allah ki gane gaskiya, ki gane masu son ki tun kafin ki yi nadama lokacin da babu amfani." Ita fa duk irin wahalar da ta bashi na yin doguwar magana bata gamsu ba, saboda ta riga da ta yi nisa. Cikin ransa yake mata addu'ar Allah ya sa ta fahimci gaskiya. Daga haka ya miƙe ya ce bari ya je ya bawa Alhaji Baba haƙuri. To, masha Allah, Jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana, sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.